الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 18 ga watan Zulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 10 ga watan August, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allimu Auladakum Akhlaqar Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kisasun wa mawaqifun wa ibar, wallafan Muhammad Siddiqul Manshawi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Wannan littafi ne da yake da matukan mahimmanci a rayuwanmu da kuma rayuwan 'ya'yayenmu da jikokinmu, domin littafi ne da ya tattaro ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya kyautu mu iyaye da kuma masu karantarwa mu tsayo mu ɗabi'antu da waɗannan kyawawan ɗabi'un, sannan kuma a lokaci ɗaya ya zama 'ya'yan da haƙƙin mai tarbiyyansu yake a kanmu, sai mu ɗora su a kan wannan ɗabi'u kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan littafi ya ƙunshi ɗabi'u uku na annabi: ɗabi'an haƙuri, gaskiya da kuma amana, wanda malam zai bi ɗaya bayan ɗaya ya karantar da mu yadda annabi yake, ya kawo mana ƙissoshi na yadda ababen suka riƙa faruwa, yadda ya riƙa yin haƙuri da rayuwa, haƙuri da al'umma, da kuma yadda yake da gaskiya wajen mu'amala, da kuma yadda yake da amana. Allah maɗaukin Sarki ya sa mu ɗabi'antu da waɗannan kyawawan ɗabi'u wanda ba wani mai irinsu da ya fi manzan Allah. Allah ya taimake mu. A cikin muƙaddima mala ya ce: arsalahul wahidul khallaq, wanda ya aiko manzan Allah da wannan addini kuma ya ɗora shi akan wannan kyawawan ɗabi'u, Allah ne wanda yake shi ɗaya tilo, wanda yake shine al-khallaq, mai yawan halitta. Siga ce ta mubalaga, wanda kalli yawan mu nan, Allah maɗaukin Sarki dishi ya yi mu. Lalle Allah mahalicci ne. In kika kalli dabbobi, dishi ya yi su. Idan kika dubi tsuntsaye da ƙwari da duwatsu da sama da ƙasa da itatuwa da iska da ruwa da komi, Allah shine al-khallaq, shine duk ya halicci waɗannan abubuwa masu yawa. To Allah da ya wannan halitta shine wanda ya aiko manzon Allah da wannan addini kuma ya ɗora shi akan waɗannan kyawun ɗabi'u. Ya aiko shi ne liyutimmima makarimal akhlaq, sau da annabi ya cika kyawawan ɗabi'u. Annabawan Allah da manzannin Allah sun zo da kyawawan ɗabi'u, to amma wanda ya zo ya zama shi ya cika waɗannan kyawawan ɗabi'u shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fakanar bi'isatuhu takmilatan lil adabil hamida, sai zama aiko annabi to cika gurbi ne na waɗannan ladabba, na waɗannan ɗabi'u waɗanda suke abin godewa kuma abin yabo da jinjina ma duk mutumin da ya ɗabi'antu da su. Kuma kenan aiko annabi cika menene cikamaki ne na me? Na waɗancan kyawun ɗabi'u da annaba suka riga karantarwa. To kenan duk wanda bai kalli tafarkin waɗannan bayan Allah annabawa ya ɗabi'anta da ɗabi'unsu ba, To bayan da za a yi ya zama yana da kyakkyawan ɗabi'a ko shi waye. Wal khisalil jamila, kuma su ne waɗanda suke da halaye kyawawa. Sahibul khuluqil akram, to wanda ya zo ya cika wannan aiki na waɗancan annabawa shine ma'abocin ɗabi'an nan da tafi kowace ɗabi'a girman daraja. Wal adabil a'azam, kuma ya fi kowa ladabi, ya fi kowa tarbiyya, ya fi kowa ɗa'a wacce tafi kowanne girma. Nama alal hasir, saboda tawalo irin na annabi, duk da girman darajan shi, annabi yana kwantawa akan tabarma ya bacci, ya tashi duk alaman tabarman nan a kuncin shi da kwiɓin shi da jikin shi. Inda wata ne ko wani ne a yau yake da martaba da daraja irin na annabi, to kilisan da za a shimfiɗa mai wanda zai riga kwanciya da kishingida a kansu, to sai dai kin taɓa kawai ki ji inda taushin zai tsaye da ki. Amma ɗabi'a mai kyau da ladabi da ɗa'a da kyawawan halayya na annabi yasa yake kwanciya hatta a shimfiɗa na tabarma. Wa akala khubza sha'ir, kuma annabi yana cin waina na sha'ir. A yau ki ce wainan shinkafa, wanda a wancan lokaci mai daraja mai arziki ba zai ci wannan wainan ba, amma irin wainan da kowa yake ci, irin ta annabi yake zama yake ci da kanshi. Kenan yanzu duk abin da ya samu na ci maka, ko ba a wannan lokaci da yanayin rayuwa ta zama da tsanani ba, to kamata ya kowa ya haƙura ɗan abin da ya samu. Domin mai gidan namu cikin ɗabi'un shi, abin da ya samu gare shi wannan yake ci. Wa qarrabal ganiyi wal faqir, kuma annabi cikin mu'amalan shi da gudanarwan shi da jama'a, to yanda ya kusato da masu arziki jikin shi, haka talakawa ma bai tunkuɗe su ba, ya jawo su yana mu'amala da su. In kina da arziki, in kina da duk abin da kike da shi, kar ki sake ki juya ma waɗanda kike tare da su baya, ko don talauci ko don rashi da sauransu. Karki wannan, ki ja kowa ala haddin sawa, gwargwadon yadda halinku da ɗabi'anku ya ɗaya, kuma gwargwadon yadda za ki fa'idantu da su, kowa ki jawo su jika. Wal azimi wal haqir, haka wanda yake da girman daraja a cikinsu da wanda kuma ake mai kallon ƙasƙanci, to annabi bai yarda kowa ba, ya ja kowa jikin shi. Sharaha Allahu sadrahu lis-sabri wal infaq, Allah maɗaukin sarki ya haskaka zuciyar annabi ya zama mai haƙuri da kuma ciyar da abin da ya samu saboda Allah, domin tallafawa da agazawa da taimaka ma bayan Allah. Warafa a zikarahu bishama'il, haka Allah maɗaukin sarki ya ɗaga ambatan annabi ta hanyar kyawawan ɗabi'un shi, wal akhlaq, ma'ana darajoji da kuma kyawawan ɗabi'u. Kowa ya samu labarin annabi da kima da martaba irin na annabi sakamakon kyawawan ɗabi'u da kuma darajoji da falaloli da Allah maɗaukin sarki ya mai, wanda ba wani mai irin shi. Idan aka ce annabi yana da darajoji da ba wani mai irin shi, kake ce kuɗi, don kuɗi akwai masu irin shi da yawa. Karki ce mulki, mulki akwai masu irin shi da yawa. Karki ce yawan 'ya'ya, 'ya'ya akwai masu su da yawa. Duk abin da za ki lissafa ko, to akwai waɗanda suke da irin wannan da yawa ko masu gaba na wannan. Ba su ne kaɗai abin daraja ba. Su darajojin da Allah maɗaukin sarki ya baiwa annabi, wanda za mu zo mu ji wasunsu a cikin littafin nan, babu wani wanda yake da su. Sai Allah ya ɗaga manzon Allah da irin waɗannan darajoji ɗin. Kana sallallahu alaihi wa alihi sallama fil mihan sabiran. Annabi ya kasance duk sanda wani abu na jarrabawa ya taso mai mara daɗi, to yana haƙuri. Duk zagin da aka yi ma annabi a Makka da makircin da munafukai suka riga shirya mai a Madina, Ba taɓa jin raki da ƙorafi da gajen haƙuri daga annabi ba. Ya yi haƙuri, ya kau da kai, ya mai da abin ba komi ba. Wali na'amillahi shakira, kuma shi annabi dangane da tarin ni'imomin da Allah madaukin sarki ya mai, to yana da ɗabi'an matuƙan gode ma Allah. Domin duk lokacin da mutum ya haɗa waɗannan ɗabi'u guda biyu, to ya gama haɗa alherai baki ɗaya. Idan abu ya taso maki mara kyau, mara daɗi, na kunci, kika haƙuri, to Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ladan da za a baki ko lissafin shi ma ba za a yi ba. Kin ji ɗaya? Kuma idan ya zamanto ladan lahira na da yawa ko, to tukwicin duniya ma na da yawa. Za ga rayuwar duniyan kina ta samun haɓaka, kina ta samun ci gaba, abubuwa suna ta zuwa masu daɗi. Kin ji ɗaya? Na biyu, idan kina gode ma ni'iman da Allah maɗaukin sarki ya maki, to kuma zai ta ninninka maki ne. La in shakartum la azidannakum. Amma daga lokacin da Allah maɗaukin sarki zai maki ni'ima ki gaza gode mai, to kin ga wannan ma da kika samu ko, to sai ta yi baya, kin rasa ta, kin gama. Malai ce akhbarana anna sabara diya. Annabi da kanshi ne ba mu labari da cewa haƙuri haske ne, wa huwa khuluqul anbiya. Wannan haƙuri shine ko ɗabi'un annabawan Allah baki ɗaya. Wa amarana bihi fi dharra, annabi ya umarce mu da yin haƙuri a lokacin da muke cikin halin kunci da matsatsi. Wa ausana bi shukur, kuma ya mana wasici, ya umarce mu da gode ma Allah fi sarra, a lokacin da muke cikin halin yalwa da kuma wadata. Wa annahu yu'addi ila aljanna, ya ce kuma waɗannan ɗabi'u guda biyu suna jagorantar mutum su kai shi aljanna ne. Wa huwa tamamun ni'ima, bawa ya samu kanshi aljanna, wannan shine cikamakin ni'ima. Wa minhu sabaru ala shada'idi wa ta'at, yana daga cikin haƙurin da ake son ki da ki yi shine lokacin yanayi na tsanani, yanayi na damuwa, yanayi na rashin lafiya, yanayi na matsatsi, yanayi na komi, ki zama kina da haƙuri. Sannan ki zama kina da haƙuri wajen yi ma Allah maɗaukin sarki ɗa'a. Ra'ayinki da tunaninki da yake da shi ko, ki haƙura ki tunkuɗe shi gefe. Amma idan kika ƙi ki haƙura wajen yi ma Allah ɗa'a da manzon shi ɗa'a, kina nan da wani ra'ayi da ya maki katutu a rai, ke ba za ki bar ra'ayin gargajiyan da ko gada ba, haka za ki rayu cikin kunci da wahala kuwa. Allah ya kiyaye. Wal makaruhat, da abubuwan da za su iya samun ki marasa daɗi, wasu shahawat, da abubuwan sha'awan yau da kullum. Kina da sha'awan ki zauna ki ta gulma, ki zauna ki ta ƙarya, ki zauna ki ta annamimanci, abin yana maki daɗi a rai. Ki zauna ki ta kallo, kina sauran kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe. Duk waɗannan abubuwan sai kin yi haƙuri, kin yi watsi da su, kin nisance su, to za ki samu ɗaukaka a lahira. Sannan wasabaru, yana daga cikin haƙuri tarku shakawa, ki daina kai kuka, kai ƙara, ke an maki, ke an maki, ke an maki. Daga ran da ke kai kuka aka baki haƙuri ko baki da haƙuri. Ya garu kusan wannan, ke ba mai haƙuri ba ce. Mai haƙuri ita ce wanda za a yi mata ta daure, za a yi mata ta cije, za a yi mata ta yafe, za a yi mata ta kau da kai. To mai haƙuri kenan. Amma kin riga kin je kin gama zagi, kin gama sharri, kin gama ƙarya, kin gama ɓatanci, kin yi tonon asiri, kin yi yamaɗiɗi, kin yi duk abin da yake mara kyau ne, sai aka ce to wancan ya haƙuri, sai ke ce to na yi. Ke ba mai haƙuri ba ce. Kun gano wannan da kyau? Ke ba mai haƙuri ba ce. Saboda kin riga kin kai ƙololuwan abin da za ki iya, kin yi kin gama, ba ki da haƙuri. Sannan warrida, duk abin da aka yi maki ki yarda, ki amince, ki gamsu. In na ni'ima ne, ki ji daɗi a ranki kuma ki gode, har ma wasun ki su samu. Wastilzazil balwa, sannan idan aka waye gari mutum ya samu kanshi a yanayi na jarrabawa, Jarabawan ba daɗi, amma ya riƙa jin daɗinta. Ta yadda za ki kalli inda ke ce Allah ya jarabta da wani jarrabawan da ba wannan ba, ya za ki yi? Yanzu akwai amininmu da cikin satin da yake gaya ma shekaran jiya, Allah maɗaukin sarki ya jarabci matan shi ta yi haɗarin mota, ta karye waje shida, duka ƙafafunta sun yi rugu-rugu, da hannu da haƙarƙari da ina da ina. Kun gano wannan? To yanzu ki duba ki ga wai ke wani ciwo ke daminki? Ciwon kai ne. To sai ki ji daɗin wannan ciwon kan da ke Allah ya jarabta da wancan, ya zaki? A lokaci yake gaya man ba a yi mata aiki ba, ba a yi komi ba, gwaje-gwaje da ya kawo kaza, yi kaza, yi kaza, ya kashe sama da 900,000 a lokacin. Ba fa private hospital ba, a asibitin gwamnati. Inda asibiti ne mai zaman kanshi, nawa ya san inda zai kashe? Yanda ake wuyi wuyi, babu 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 ɗin nan, haka ya faru yaya? Sai ki gode ma Allah. Dan halin da yake ciki yanzu, lafiyan ki lau, sai dai babu kuɗin cin kwalam da makulashe ko? To ki haƙura da wannan, ba matsala. Yanayin ma ki ji daɗin shi. Kina samun kanki a yanayin da zaki ji babu daɗi ko? Ki tuna akwai wacce ta fi ki shiga wannan bala'in. Wani yake ba mu labari, an ɗauko wani ne aka kawo shi cikin emergency, yana tafiya da ƙyar ana, sai ga wani an kawo shi a cikin kwali, ya yi haɗari, ya yi rugu-rugu, an tattaro shi a cikin kwali, an sa ana buɗe kwalin sai ga idan mutum na wur wur wur, har yanzu bai mutu ba. Kina kaɗawa an kawo shi kawai sai buge hannun mutanen ya warke. Ya ga bala'in da ya fi nashi. Kun gano wannan? Ya ga musiban da ta fita shi. Kina halin da yake ciki sai marma zai gode ma Allah da ya zama ba shi Allah ya jarabta da wannan ba. Shine waltil zazil balwa. Ki riƙa jin jarrabawan da Allah yake maki, jarrabawa ne wanda yake ƙara haɓaka imaninki. Kuma ki gode ma Allah da a ce ba wannan yi maki ba, na sama da wannan yi maki, waye sai ya yi maki? Mala ya ce wa huwa dhirwatul iman. Mutumin da ya tattara waɗannan ɗabi'un da annabi ya zo da su ko, da wannan karantarwar da ake ƙoƙarin ɗaura ki a kan shi ko, to kin taka ƙololuwa mafi girma na imani. Wa ghayatul ihsan, kuma mutum ya kai iyakan ƙurewa na ihsani. Wa a'lal hasanat, kuma ya taka mafi ɗaukakan ladaddaki baki ɗaya. Wa arfa'ud darajat, kuma ya kai mafi ƙololuwan daraja baki ɗaya. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a'azabul anbiya'i bala'an. Annabi ya fi duk annabawan Allah kaf shiga cikin jarrabawa na bala'o'i iri-iri. Kun ga dai annabin Allah, Annabi Ayyuba, shekara 17 bai da lafiya ko? Matsatsin da annabi ya shiga ya fi wannan ba. Ya fi wannan. Dan da za ki karanta tarihin annabi, ba muna karanta asiratun nabawiyya ba? Za ku zo ku ci. Za ku zo ku ci irin yanayin da annabi ya shiga ya haƙuri. Ya fita daga bala'in kafirai a garin Makka, ya koma bala'in munafukai da kuma wasu kafiran. Annabi ya ɗibi sahabbai ya tura su ƙasan Habasha don gudun hijira, ba a bar su ba sai da aka tura abu bayansu a shirya masu makirci. Zai zo yana sallah, ɗibo ƙazanta a watsa mai. Yana tafiya a cikin gari a zage shi, a ci mutuncin shi, ai mai sharri, ai mai ƙage, ai mai yarfe, duk abin da annabi ya sa ma gaba ta san mashi da bala'i da musiba. Ya tafi Ɗa'if gudun hijira, suka bi suka dinga jifan shi, suka farfasa mai kai. Ya san gaskiya ya faɗa, a miƙe a ce ƙarya kake yi. Jama'a, irin wannan abubuwan na ƙaryata masu da'awa da cin mutuncinsu a yau ana yi ko ba a yi? Kuma mutum ya ce yana son ya kwanta ya mutu, wai a lahira ya ga annabi. Bayan waɗanda suke taya annabi aiki, ana kana masa abin da aka riƙa yi ma annabi, kuma aikin annabin fa suke yi ba.
Allah da ya kiyaye. To shine sai yake cewa wa a'lal hasanat, kuma wanda Allah ya jarrabta da irin wannan ya haƙuri, to zai samu lada wanda yake shine mafi ɗaukaka, wa arfa'ud darajat, kuma zai samu ladaddaki da darajoji mafi ɗaukaka. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi sallama a'azamul anbiya'i bala'an, ya fi annabawa shiga cikin babban bala'i, wa afdaluhum sabara, kuma ya fi su haƙuri, haƙuri mai falala da kau da kai da yafiya da ɗaukan komi ba komi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Manzo Allah yana da wannan ɗabi'ar. To haka ake son ki a littafin nan za a karantar da mu wannan. Wa urifa sallallahu alaihi wa alihi sallama bil amana, kuma shi annabi an san shi da amana sagiran, lokacin tun yana ƙarami, washtahara biha kabiran, sai ya shahara da wannan amana a bayan da ya girma. Wa aminahu qaumahu alal kunuz wal amwal, haka mutanen shi suka riƙa amincewa da shi da taskokin dukiyoyinsu. Mutum yana da miliyoyin dinari, ba zai iya ba uwar shi ko uban shi ko kanin baban shi ko wan mahaifiyan shi ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ajiya ba, sai ya je ya nemo annabi ya ɗauka ya bashi a hannun shi. Sanda zai hijira haka ya bi su ya raba musu kuɗinsu. Suna cin mutuncin shi da ya mai ƙarya da ƙage da waye waye. Ko za abu mamaki, kuma duk wanda zai aje wani abu na amana bai iya ba abokin da suke cin mutuncin annabi tare, sai ya nemo annabi ya bashi. Inda za ki san abin da suke dama ƙarya ne. Mala ya ce wal ahaditha wal aqwali, annabi yana da amana na magana. Duk wanda yake da maganan da yake son ya faɗi, to bai iya gaya ma kowa don ya samu sassauci, sewa annabi zai je faɗa. Kun san problem ɗaya? Ita magana ko an taɓa samun wata ce ta ɗauki sirrinta sai ta je sai ta gaya ma wata. Da ta gaya mata, bayan kwana biyu sai ta ji labarin ya fita. Sai ta kira wannan ta ce, wannan wancan wani irin wulaƙanci ne, in baki labari ki gaya mata. Ta ce ai ba laifi ne ba don na gaya mata nima. A ke maganan fana yana tsungulinki ne a rai, kin rasa yadda za ki yi da maganar, tana damunki. Ki zo kika gaya min don ki samu me sauƙi da sassauci. Ni ma da kika gaya min abin da kike ji na wannan makaki da ƙaiƙayi da tsunguli, ni ma shi na riƙa ji ai. Shine ni ma na samu wata ƙawar amanatin lahi ne me na ga ce ba ce amana ba ne ai. Amma a haƙiƙa a shari'a wannan menene? Cin amana ne. To annabi yana da amana wajen zantuttuka, sannan wal aqwal, sannan magana. In aka ba shi labari bai gaya ma kowa. In zai gaya mutum zai gaya mashi a bisa amana. Akwai mutumin da da na ja shi jikina, sai ga idan ɗalibai ko mutanen unguwa sun zo suna neman shawara sai in gaya musu, ce kaza za ka kakkai kaza. Har nan sai zo ya same ni ya ce, malam kaga mutanen nan suna jin haushin ka ba. Na ce a'a, ni ko ban fahimci suna jin haushi na ba, dan da suna jin haushi na ba za su riƙa zuwa ba ai. Ya ce amma shi na sai ban shawara ne, duk wanda ya zo ya ce ka ba shi shawara ka kalli me ya fi so, sai gaya mashi wannan abin ka rabu da shi. Ni ce to a wannan cin amana ne, bai kamata ɗabi'an da annabi ya karantar da mu ba. Ya ce to za ka zauna cikin matsala. Na ce a su dai za su zauna cikin matsala. Na ce babban matsala damuwa ne ya zo da ita, ina tunanin ina da magani sai na bashi, sai je zubar da magani na yi abin da zuciyar shi take so, zai koma cikin musiba don zai nemo ni a san da ya makara. Na ce ka ganka kana daga cikin wanda sai sun yi nadama sanda za ka dawo, sannan kuma ka makara. Ya ce ko? Na ce e, saboda akwai ababen da suka taso na baka shawarwari da yawa akan suka ƙi amfani da su. To wallahi sai kai nadama a rayuwanka. Ba na san gaibu ba ne. Jama'a, ƙananan shekaru da faruwan wannan abin yanzu haka yana cikin nadama da kunci. So na farko bai san a gaya mai gaskiya. Kun gano wannan? Kuma gashi har yana gayyar wasu ma in sun zo suna nema a gaya masu gaskiya, kar a me, kar.
To manzo Allah bai da wannan ɗabi'ar. Duk in zai gaya miki magana, zai gaya miki cikin amana. In kin ba shi amanar magana, zai tsare, ba zai gaya ma kowa ba. Shi yasa sai ya shahara da amana a ko'ina. Yanzu ki duba ki gani, tsakaninki da Allah, mijinki ya amince da ke yana zuwa yana gaya miki surori irin waɗannan? To da ya san bakinki a huje yake. Da bakinki da aljuhun da ya huje aka zuba mai sulalla da ɗaya ne. Saboda in kika zuba mu aljuhu sulalla, kina tafiya yana me? Yana ɗiga ɗaya bayan ɗaya, wancan ya faɗi nan, wannan ya faɗi nan. Ko da za ki je ki dawo, inda za su faɗi lokaci ɗaya, za ki ji cakwas ɗinsu. A hankali hankali ake ta tsiyaye da maganganun, har daga ƙarshe a jiyo labarin abin da kika yi. Daga nan kuma yarda ya zama me? Sai da ƙyar. Kisa ku a hankali. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine fa'addal huquqa duna nuqsan. Annabi yana maida mutane haƙoƙinsu ba tare da tauye ma kowa ba. Walam yuzlam indahu insanun, ko ba taɓa, walam yuzlam indahu insanun, ba taɓa cutan wani mutum a gaban annabi ya gani ya bari ba. Duk wanda aka cuta, annabi zai an so mai haƙƙin shi ya bashi. Wa akhbarna anna al-khiyanatul amana min an-nifaq. Kuma annabi ya ba mu labari ha'intan amana yana daga cikin munafinci. Kun gano wannan da kyau ko? Wa shimatun min shimal fusaq, kuma ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'un fasikai. Wala imana liman khana amana, kuma ya gaya mana babu imani ga duk wanda ya taɓa cin amana. Wa annaha saturfa'u qabla yawmal qiyama, kuma ita amanan nan za a ɗauke ta kafin tashin kiyama. Shi yasa in kina da magana a ranki ko, ki ƙara ɓoye ta gam. Wallahi ƙawar da kika fi yadda da ita ko, ki ɓoye kashi 99 na sirrinki a ranki, ki gaya mata. Saboda annabi ya gaya maki amana zai wahala nan gaba, za a nemi amana a rasa. Amma saboda shirme da shiririta a yau na mutane, suna sakin baki kowa fa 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 fa, babu lissafi, babu kan gado. Ina ba ku shawara ki zama haka don ku daina raina kanku. Kina ganin to ake ba kowa ba ce, 'ya'yan da zaki haifa nan gaba ki tunanin za a iya samun kowa? Kuma kin tara sani ga Allah ne, Allah ba zai mai da ke wani abu ba, mijinki ba zai zama wani abu ba. Balantana a yanzu kuma kila ke wata abinci, ke ne ke rena kanki. Allah ku iya bakinku. Amana lokacin ɗauke ta yayi kusa, kisa duk mai hankali ya kafa kafa. An gano wannan da kyau ko? Wa amarana Allah na man khanana, kuma annabi ya umarce mu duk wanda ya ci amana mu kar mu ci nashi. Kun gano wannan da kyau ko? Fa ni'imar rafiqil amana, madalla da abokin rakiyan mutum wanda ya zama amana ne. Wa bi'sa sadiq al khiyana, madalla da wanda kika amince ma wanda ya zama mai ha'inci ne. Ma'ana in kika zama ha'ina mai ha'inci ko, kin san matsalar da ake fuskanta shine abokin rakiyan ki ha'inci ne. Duk inda ke je sakin ha'inci nan zai mai da ke baya. Idan kuwa ke mai amana ce, duk inda kika je amanan zaki, kuma amanan zai kai ki inda yake son ki ci. Kun ji daɗin amana. Fa huwa sayyidul anbiya, shi manzon Allah da ya koya mana wannan karatu shine shugaban annabawa, wa amina ahlal ardi was sama, kuma shine amintaccen mutanen da ke ƙasa ga baki ɗaya, kuma amintaccen waɗanda suke sama baki ɗaya. Allah madaukin sarki ya sa mu zama masu amana, masu haƙuri da gaskiya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.